Yau ranar Asabar 5 ga watan Agusta na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanan labarai.
Manyan hafsoshin tsaron ƙasashen Afirka ta Yamma sun tsara wani shiri na yin amfani da soja a Nijar. 'Yan sandan ƙasar Pakistan sun kama tsohon Firayim Minista Imran Khan mintuna kaɗan bayan da wata kotun tarayya ta yanke masa hukuncin shekaru 3 a gidan yari. An kai hari jirgin dakon man Rasha da jirgi mara matuki a kusa da yankin Crimea.
To, kanin labaran duniya kenan. Cikin shirin za a ji cewa Majalisar Dattawan Najeriya ta ce ba za ta amince da buƙatar Tinubu ba na neman ɗaukar matakin soja a Nijar.
Ka shiga yaƙin nan, asara za mu ta rauka, asara mu ta dukiya, asara za mu ta abubuwa da yawa. Don haka bana jin a cikinmu akwai mutanen da za su goyi bayan a tafi wani yaƙi da ko ina ma yanzu.
Haka kuma za a ji cewa Firaministan Jamhuriyar Nijar da yanzu haka yake birnin Paris ya yi kira ga sojojin da suka yi juyin mulki.
Ganin yadda aka doshi shuɗewar wannan wa'adi ya sa firaministan hamɓararriyar gwamnatin kiran sojojin juyin mulkin su yi amfani da wannan dama da ta rage musu.
Daga nan za a ji martanin wasu matasan Najeriya game da cire sunan matashiya Maryam Shetty a jerin sunayen ministoci da aka aike wa majalisa. Sai kuma shirin A Dawo Lafiya na Baba Yakubu Makeri da kuma wasu daga cikin ra'ayoyin da ku masu sauraro kuke aiko mana ta imel. To amma fa sai mun fara da kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Manyan hafsoshin tsaron ƙasashen Afirka ta Yamma sun tsara wani shiri na yin amfani da soja a Nijar, muddin sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ba su saki da mayar da shugaba Muhammad Bazoum ba nan da wa'adin da aka ba su na zuwa gobe Lahadi. Kwamishina mai kula da harkokin siyasa, zaman lafiya da tsaro na ƙungiyar ECOWAS, Abdel Fattah Musa, ya faɗa a jiya Juma'a cewa dukkan abubuwan da za a yi amfani da su na duk wani mataki an tsara su a wurin, ciki har da kayayyakin da ake buƙata, yadda da kuma lokacin da za mu tura dakaru. Manyan hafsoshin tsaron ECOWAS da dama sun yi taro daga ranar Laraba zuwa Juma'a a Abuja, babban birnin Najeriya, domin tattauna rikicin siyasa a makwabciyar ƙasar Nijar. A gefe guda kuma, wata tawagar diplomasiya ta daban ta isa Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar, a ranar Alhamis da ta wuce, inda suka tafi ba tare da ganawa da shugaban mulkin soja Abdurrahman Tchiani ko kuma Bazoum ba. Yau Asabar 'yan sandan ƙasar Pakistan sun kama tsohon Firayim Minista Imran Khan mintuna kaɗan bayan da wata kotun tarayya ta yanke masa hukuncin shekaru 3 a gidan yari kan zargin sayar da kyaututtukan gwamnati ba bisa ka'ida ba. Fitaccen ɗan siyasa mai shekaru 70 da haihuwa an tsare shi a birnin Lahore da ke gabashin ƙasar, kuma an kai shi wani gidan yari da ke Islamabad, babban birnin ƙasar, inda aka sanar da hukuncin, in ji wakilan gwamnati da na Khan. Muddin kotun ɗaukaka ƙara ba ta soke hukuncin ba, to hukuncin zai iya haramta wa Khan shiga harkokin siyasar ƙasar na tsawon shekaru 5. Sannan kuma zai kawo ƙarshen damarsa na tsayawa takara a zaɓen Pakistan mai zuwa, wanda aka shirya yi nan gaba a wannan shekara, in ji masana shari'a bisa dokokin zaɓe. Jam'iyyar siyasa ta Khan, Pakistan Tehreek el Insaf, ta ce cikin gaggawa ta kalubalanci hukuncin a kotun koli. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa da Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Sabbin bayanan sirri na yau Asabar kan Ukraine daga ma'aikatar tsaron Birtaniya ta ce harin da aka kai jirgin ruwan Rasha Olenegorsky Gornyak mai tsawon mita 113 shine jirgin ruwa mafi girma da aka lalata tun bayan nutsewar jirgin Moskva a watan Afrilun bara. Ministan cikin gida na ƙasar Poland, Mariusz Kaminski, ya faɗa jiya Juma'a cewa Poland ta tsare wani mutum da ake zargi da kasancewa mamban wata ƙungiyar leƙen asiri ta Rasha, wanda ya kawo adadin mutanen da ake tsare da su a wani ɓangare na bincike zuwa 16. Kamfanin dillancin labarai na RIA ya faɗa jiya Juma'a cewa a ranar 2 ga watan Agusta a rufe hanya ta kai tsaye tsakanin bankin noma na Rasha da bankin JP Morgan na Amurka a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya na fitar da hatsi ta tekun Bahar al-Aswad da ta kulla, inda ya nakalto ma'aikatar harkokin wajen Rasha. Dan takarar neman shugabancin Amurka a ƙarƙashin jam'iyyar Republican, Chris Christie, ya gana jiya Juma'a da shugaban Ukraine Vladimir Zelensky a Kiev, inda ya zagaya ƙauyukan da aka lalata.
To.
To nan ba da jimawa ba Hafiz zai kama na karashin labaran duniyar, amma kafin nan Majalisar Dattawan Najeriya ta ce ba za ta amince wa Shugaba Tinubu ya aika da sojoji zuwa ƙasar Nijar ba, a bisa wasu muhimman dalilai da majalisar sai ta yi zama na musamman a kansu. Ko menene hujjarsu na ɗaukan wannan mataki? Wakilin Muryar Amurka Madina Dauda na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoton da ta aiko mana.
A cikin wasiƙar da Shugaba Tinubu ya aika wa majalisar, ya nemi goyon bayan su kan matakin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka, ciki har da tsoma baki kan maido da dimokuraɗiyya a makwabciyar ƙasar. Bayan karanta wasiƙar da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya yi a zauren majalisar, sai Sanata Abdul Ningi ya kawo ƙuduri na jan hankalin majalisar a game da buƙatar ta Tinubu.
Na taso ne domin na fargar da 'yan majalisa kan cewa akwai sharuɗa da yawa da constitution ta tsara na idan za a yi fada ko yaƙi da ƙasar waje. Shi ma kuma shugaban ƙasa kuma a tabbatar makan cewa ba huruminsa ba ne shi kaɗai, ba shi da wannan power ya shiga yaƙi da wata ƙasa ba tare da ya kawo dalilansa a gaban majalisa ba. Duk na faɗakar da sanatoci kuma na faɗakar da mutanen shugaban ƙasa. Yaƙi ba abun wasa ba ne, kuma musamman yaƙin da ya haɗa da iyaka. Idan baki manta ba, kusan northern Najeriya jihohi wajen bakwai ne suka iyaka da Nijar. Kuma a gaskiyar Allah da wahala akan bodan nan ke bambanta mutanen Nijar da na Sokoto, mutanen Nijar da na Jigawa, mutanen Nijar da na Katsina. To haka ya kasance mu ya kamata mu yi dogon tunani sosai.
Shi kuwa gagara badan majalisar dattawa, wanda shine tsohon shugaban kwamitin kula da harkokin soji, Sanata Muhammad Ali Ndume, ya yi tsokaci cewa.
Kamar da a ce Nijar ne ta kawo mana hari, to dole mu kare kanmu. Amma ba mu je mu kai hari don abin da yake tsakaninsu.
Shi shugaban ƙasa shin ya ɗauki wannan matakin cewa sojoji su je ɗin a matsayin yaƙi ne ko dai a'a saboda kare ƙasar nan?
A'a, ni a fahimta na shine shugaban kasan ma bai ce a je sojoji ba, don ya sani baya da hurumin ya yi haka sai da yardan majalisa na tarayya, wato duka na wakilai da na dattawa a zama ɗaya, ma'ana duka mu 469 sai mun zo na mun yarda da haka ɗin.
Shi ma Sanata Rufa'i Sani Hanga ya ce akwai abin dubawa a yadda buƙatar shugaban ƙasa ta taho majalisar.
Bai kamata a faɗa mana a matsayin information ba. Kafin ma a yi abin constitution, abin da ya ce sai an tuntuɓe mu sati ɗaya ko biyu kafin abin. Mu kuma mun tattauna, mun yi debate, mun muhawara, an yadda. Duk ba a wannan ba. Da haka abin da aka faɗa ɗin nan bai dace ba. Kuma aka shiga yaƙin nan, asara za mu ta rauka, asara mu ta dukiya, asara za mu yi ta abubuwa da yawa. Don haka bana jin a cikinmu akwai mutanen da za su goyi bayan a tafi wani yaƙi da ko ina ma yanzu. To da haka muna jira dai majalisar sun sai wannan, sai mun kula ɗaki mun tattauna. Tun da ya ce an sustaining order, to za mu ci. Kafin a fito a ce za a yi debate duniya ta je, sai mun kula ɗaki mun executive session kamar da ake yi. To in an auna an ji an ga yadda muka nosa, shine za a zo a kawo. Amma in aka ji majority sun doshi ba su yadda ba, za a kashe abin ko kuma abin ya mutu na cire.
Hukumar yankin ECOWAS, wanda Tinubu ke shugabanta, ta baiwa sojojin Nijar mako guda daga ranar Lahadi da ya gabata da su maido da hambararren shugaban ƙasar Mahmud Bazoum kan mukaminsa ko kuma su fuskanci tsauraran takunkumi. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Madina Dauda, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
Ambaliyar ruwa daga mahaukaciyar guguwar Doksuri ta ci gaba da mamaye gonaki da birane a arewa maso gabashin ƙasar China har zuwa ƙarshen mako, yayin da tsarin ba da agajin bala'in ƙasar ke fafutukar shawo kan lamarin da ya biyo bayan guguwar mafi ƙarfi cikin shekaru. Kusan mazauna 15,000 ne aka kwashe daga birnin Shulan na lardin Jilini mai noman masara, inda mutum ɗaya ya mutu, wasu huɗu kuma suka ɓace, kamar da kafafen yada labarai na ƙasar suka bayyana. Ruwan sama ya ci gaba da sauka a Shulan tun daga ranar 1 ga watan Agusta. Wasu yankunan sun samu ruwan sama na milimita 489, wanda ya ninka sau biyar a baya da ba a taɓa gani ba. Kafofin yada labaran ƙasar sun rawaito cewa gadoji sun ruguje kuma hanyoyi sun lalace a sassan birnin. Kamfanin dillancin labaran ƙasar China ya nuna hotunan tituna da ruwa ya cika makil a kusa da masana'antu da gidaje a Shulan, wani birni mai mutane fiye da 700,000. Daga ƙarshe, Kasar Japan ta zira ƙwallo ta 14 a gasar cin kofin duniya ta mata, sannan an zira mata ƙwallo ta farko a raga a wasan da ta yi nasara da ci ɗaya mai ban haushi a kan ƙasar Norway, inda ta kai wasan dab da na kusa da na ƙarshe a karo na huɗu. Hinata Miyazawa ce ta samu nasarar cin ƙwallo ta biyar da ta ba su nasara a gasar, inda ta ci gaba da kasancewa wacce ta fi zura kwallaye a gasar. Kwallon da Risa Shimizu ta zura a minti na 50 bayan da Ingrid Engen ta ci gida a farkon rabin wasan ya bai wa Japan dama na yin nasara ta huɗu a jere a gasar.
Muhammad Hafiz Baballe kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yayin da wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta baiwa sojoji su mayar da shugaba Muhammad Bazoum kan mukamansa ke karatowa, Firaministan haɓararriyar gwamnatin Nijar, Ahmadu Muhammadu, ya gargaɗi Janar Abdulrahman Tiani da mukarrabansa da su yi biyayya ga umarnin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka tun wuri bai ƙare musu ba, ko kuma su kuka da kansu da abin da zai iya biyo baya. Wakilin Muryar Amurka a mai Sulaiman Barma ya aiko mana da ƙarin bayani.
Daga birnin Paris na ƙasar Faransa ne Ouhoumoudou Mahamadou ke jan hankulan sojojin majalisar CNSP akan buƙatar su yi biyayya wa umarnin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wace a taronta na ƙarshen makon jiya ta buƙaci su saki shugaba Muhammad Bazoum su kuma mayar da shi akan kujerarsa kafin mako guda. Ganin yadda aka doshi shuɗewar wannan wa'adi ya sa firaministan hamɓararriyar gwamnatin kiran sojojin juyin mulkin su yi amfani da wannan dama da ta rage musu.
Lalle akwai kingin lokaci da nan zuwa gobe. Lalle ya kamata su yi nazari, su yi lidama, su bi abin da ECOWAS ta ce. Don gaskiya in ba yi haka nan ba za a lalata, kuma lalata tan kenan su da sun kawo. ECOWAS cikin ultimatum kin da ta ba su ta ce musu in dai wannan wa'adi ya kare ba su yi saranda ba ko kuma ba su mai da President Bazoum bisa ga kujerar shi ta mulki wadda 'yan Nijar sun ka bashi, ECOWAS za ta iya ta aiko soji ta hidda su da ƙarfi. Don ko wannan ambargo da an kasa ma Nijar ya kawo matalakawa matsala mai yawa. Suna jin labari an ce kuɗin shinkawa sun karu, kuɗin mai sun karu, kuma zuwa gaba in an ka miƙe haka abubuwa da yawa ba za su shigo cikin Nijar ba. Kenan matsala karuwa za ta yi ga jama'a. Muna kira gare su su saurari 'yan Nijar, su ji tausayin 'yan Nijar, su bar dibin abin da su za su samu nasu na kansu, su tausayin 'yan Nijar. Wannan juyin mulki da suka so su yi ba abu ne mai tasiri ba, tunda babu wata matsala, kawai ana zama cikin hankali kwance mutum shi zo ya ce ya hidda shugaban kasa shi da ɗauka iko. Kenan ya yi haka gobe kenan ko mai gadi ba za ka yarda ba ka ba mai gadin gidanka amana, tunda yana iya cewa ya yadda ka da gida ya ɗauki gida.
To ranka ya daɗe, sojojin nan da suka yi juyin mulki suna nuna alamar kamar bakin alkalami ya riga ya bushe, a bisa la'akari da tuni suka fara wasu naɗe-naɗe na da ke nunin kamar ba su da niyyar za su canza ra'ayi ko kuma za su ja da baya.
Ba su iya cewa haka nan, tunda ko sun ce haka nan babu gaskiya bisa ga wannan. 'Yan Nijar mandakin da sun ka ba Muhammadu Bazoum manda ne na shekara 5. Wannan manda bai kare ba. Kenan in dai ba mandakin Muhammadu Bazoum ya kare ba, babu hujja a ce sabta daga iko.
Ana samun wasu 'yan Nijar da ke fitowa suna shirya taron gangami domin nuna goyon baya ga su waɗannan sojoji. Ba ganin kamar alama ce da ke nunin 'yan Nijar sun yi na'am da zuwan waɗannan sojoji?
Wadda kun karɓi su ma sun tada zanga-zanga, mu ma haka nan za mu tada zanga-zanga. Kenan in dai zanga-zanga ne yake ba da iko, za mu gani. In goyon bayan 'yan Nijar ne, goyon baya ai cikin kuri'a ne ake ganin shi, ba bisa hayya ba.
A nan birnin Yamai, wasu magoya bayan sojojin na CNSP sun bayyana shirin zaman dirshan a kewayen fadar shugaban kasa da zumar yi wa sojoji garkuwar da za ta ba da damar kare su daga farmakin da ake hasashen dakarun rundunar haɗin gwiwar ƙasashen sai da yawo na iya kaiwa a wurin da ake tsare da shugaba Muhammad Bazoum bayan cikar wa'adin da ƙungiyar ta bayar. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To a gaida Sulaimu Barma, idan muka koma Najeriya kuwa, matasa ne suka nuna rashin jin daɗin su game da cire sunan matashiya Maryam Shetty daga jerin sunayen ministocin da shugaban ƙasa ya tura majalisa domin a tantance su. Wakiliyarmu Rukayya Basha na ɗauke da wannan rahoton.
A makon nan ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike da rukuni na biyu na jerin sunayen waɗanda za a baiwa makaman minista ga majalisar ƙasar domin tantance su. Kwana 2 da aike sunan, sai gashi kwatsam shugaban ya cire sunan matashiya ɗaya kacal daga arewacin ƙasar, wato Maryam Shetty, daga cikin jerin sunayen. Sai dai sauran matasan da suka fito daga kudancin ƙasar sun kai bentansu, wanda hakan ake ganin kamar wani matsin lamba ne na masu ruwa da tsaki daga arewacin ƙasar, kuma cin fuska ne ga matasa, a cewar Comrade Kabir Dakata, babban daraktan cibiyar wayar da kan al'umma akan shugabanci na gari da kuma tabbatar da adalci ta Kaja.
Wannan abu da aka yi, kar a yi tunanin ita aka wa. Kuma yanzu a halin da ake ciki, dukan matasan Najeriya, ba ga kudu ba, ba ga arewa ba, kowa a fusace yake. Wannan al'amari ya fusata kowa, da wanda ya santa da wanda bai santa ba. Duka an gani, musamman ma zargi da ake na cewa 'yan siyasa ne daga jihar Kano suka shiga suka fita, suka kai sukarta kuma suka kai buƙatar a cire musu sunanta. Saboda haka wannan al'amari ya maida a hannun agogo baya, musamman ga alkawarka da Tinubu na cewa zai dama da matasa a tsarin mulkinsa. Wannan ya nuna ba haka ba ne, kamar cin fuska ne ga dukkan matasan Najeriya.
Sai dai cire sunan ya bar baya da kura, inda matasa da dama suka nuna rashin jin daɗin su saboda suna tunanin gwamnatin ta Tinubu za ta dama da su, sai gashi ba a je ko ina ba an fara tsince sunayen nasu. Adnan Muktar Tudun Wada matashi ne daga jam'iyyar adawa ta PDP, ya bayyana rashin jin daɗin sa game da musanyen sunan Maryam Shetty.
A matsayina na matashi kuma mai goyon bayan ganin an saka matasa a cikin al'amuran shugabanci da siyasa, abin Allah wadai ne kuma abin kunya ne ga shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu kai tura suna, ka communicating, kuma daga baya ka janye sunan ba tare da ma ka sanar da shi wannan wanda ka tura sunan nasa majalisa ba.
Shin ko yaya matasa mata suka ji da wannan sabon labari? Munirat Ahmad matashiya ce 'yar gwagwarmaya, ta bayyana hakan a matsayin koma baya ga matasa, musamman ma mata.
Ban ji daɗi ba, kuma na tabbata matasa da dama ba su ji daɗin wannan al'amari ba. Idan zaki ga koko idan zaki duba cewa wato yanayin yawan da al'umman jihar Kano take da shi na ɓangaren matasa, kuma yanayin yadda matasa ke taka muhimmiyar rawa a siyasar Najeriya da kuma siyasar Kano, hakan bai mana daɗi ba kwata-kwata.
Zainab Alkali na daga cikin matan da ke da babban buri a tafiyar ta Tinubu, sai dai cire sunan Maryam Shetty ya sa ta fara cire tsammani.
Wannan labari a gaskiya bai mana daɗi ba, saboda ya kashe mana ƙarfin gwiwa da kuma mafarkin da muke na cewa mu ma za mu iya kasancewa wani abu ba tare da an duba ƙarancin shekarunmu ba, ko kuma a'a an duba wani yanayi. Idan dai har mun cancanta, aka ga muna da ilimin abin, za mu iya yi. Sa'annan kuma akwai gudunmuwa da za mu bayar a ƙasarmu da kuma baiwa al'ummarmu, to muna ganin mu ma za a iya cewa yau ku zo ku yi abu kaza. A gaskiya wannan abu bai mana daɗi ba.
Sai dai wasu 'yan siyasa irin su Mahmud Kabir bayyana gamsuwarsu suka yi game da musanyen sunan nata da aka yi.
Gaskiya ni ina goyon bayan wannan canja Maryam Shetty da aka yi a matsayin wacce za a tantance a wacce za a yi ba minista daga Kano, duba da abubuwa da dama, kasancewar ba wai dan matashiya a matasa sun cancanta, za a iya amfani da su. Amma kuma mu da muke gefe muke ganin siyasa irin ta Kano da yadda aka san Kano da karamci, za mu iya cewa personality ɗinta ma ya taka rawa wajen.
Rukayya Basha, Muryar Amurka daga Abuja a Najeriya.
To a gaida Rukayya, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. To yanzu a nan Washington DC agogon na cewa ƙarfe 11 da kusan minti 20 na safe. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Matafiya a dawo lafiya. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na dawo lafiya. Baba Yakubu Makeri ne daga nan sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC nake sallama da ku a daidai wannan lokacin. A yau shirin a dawo lafiya zai leka jamhuriyar Nijar ne, inda wata ƙididdiga ta hukumar kula da hatsara ta gudanar ta gano cewa jihar Damagaram na daga cikin jihohin da suka fi samun haɗuran mota mai yawa kuma mafi muni. Inda a cewar shugaban ƙungiyar direbobin na Damagaram, Baba Ɗan Yaro, a watanni 3 da suka gabata an fuskanci hatsarin mota da yawa wanda suka haddasa asarar rayuka masu yawan gaske. Duba da wannan matsalar ne kuma ƙungiyoyin direbobin suka ƙudiri aniyar wayar da al'umma, musamman direbobin, ta yadda za a rage yawan hatsarra da ke da nasaba da tukin ganganci da kuma tsananin gudu. Ga dai Tamar Abari da shugaban ƙungiyar direbobin ta Damagaram.
Sunana Ibrahim Dan Yaro, wanda ake cewa Baba Dan Yaro, shugaban ƙungiyar masu motoci da direbobi na adalci Damagaram. Cikin wannan watannin guda 3 zuwa 4 an yi hatsarka munana Damagaram. Wanda wannan shine tayar mu da hankali, ya tayar ma da mahaukatan hankali, ya tayar ma da mazaunan garin Damagaram hankali da irin hatsarin da munin hatsarin da yake faruwa. Tunda hatsari guda a ce mutum 11, 12 sun mutu, a kisan dole za a tada hankali. Cikin ga wannan ai tashi hankali wanda ya zama na kware zai ɗauki hankalin mu kware, tunda daga cikin wannan hatsarin da aka yi direba biyu ko uku suka rasu, wannan fasinja da suke ciki. To kin ga dole hankali zai cikata, hankali zai tashi, kuma muga wani hanyoyi ya kamata, kamar yadda mahukunta da maganar suka musu duka suka kira mu, muka zauna muka fuskanci taron zaman taron da muka yi na hanyoyin da ya kamata a bi don a samu ragowar hatsarin.
Ban kintsi numfashinka ba. Su waɗannan haɗarurruka, munanan haɗarurruka wanda aka fuskanta masu yawan gaske a 'yan watannin da ka bayyana, kamar kun bincika kun ga kamar menene musabbabin waɗannan haɗarurruka?
Da gaskiya a cikin hatsarin da aka yi, kowanne daga ciki gaskiya mu abin da muka tsaya muka yi nazari muka yi lissafi, gaskiya akwai gudu daga ciki. Duka mafi yawan hatsarin da ke da kwai guda uku ko huɗu, gaskiya gudu ne ake. Ɗaya ne wanda ya kawo hankalin shi ya ɗaya rikice, na huɗu wanda ya bar hanya ya wuce motar da take tsaye ta dama, wanda ya suke mutane a zaune a kwance ta kasu. Amma duka sauran a lissafin da muka sa muka yi lissafi dangance da wanda ya san tuƙin mota ya kalli hatsarin sai ga gudu ne. Domin ƙaramin mota mai ɗaukar mutum 9 ko 19 ta iske babban mota mai ɗaukan kaya har ta buge ta, motar nan ta rabu biyu, ita ƙaramin mota kuma babban mota har bodin ta lankwashe. Hakin ga masu an gama ba kasan gudu ne ake, saboda mutane suna mancewa yadda da ake wani ƙarfi da mota ke tashi kuma ake so tsaya lokaci guda. Kin ga shine muka yi da mun ga gangancin direbobi ne. Kenan koko da muke dangance zaman da muka yi, mu bona hanyoyi ne za mu bi mu canza halayenmu a game da yadda muke tuƙin mota. Dan ba kuma canza, muka canza halayenmu, insha Allah za a samu sauƙi. Da mutane sun tashi gabaci, mun gamu da mu da masu shiga motocin, mu canza halayenmu na samun biyan buƙatar mu a wani takaitaccen lokaci, sai ga samu sauƙi. Dalilin shi ne mun yi zama da su gwamna da sarkin Damagaram, duk wanda yake da hannu ne a cikin mulkin jihar Damagaram, da shi aka zama da mu yan kungiyoyi. To an kawo kwamiti wanda ya kamata kwamitin ne ya fara aiki. To mun sai muga kumu da ake cewa mu ne, sai muga abin ya dame mu, kuma kwamitin ya kasa aiki don yana jiran wani abu tukwana ya kama aiki.
Kamar menene ya hana wannan kwamiti naku aiki?
A kwamiti ne wanda gwamnati ya kawo, tunda mu ai daga baya da muka kwamitin da gwamnati yake so yana jiran wani abu. Misali, me yake jira? Gwamnati na so a samu tallafi wanda ya kamata yi. Domin a tsakani da Allah mun zauna da mu da 'yan sandika, 'yan ƙungiya biyu ne muka zauna da mu da wata ƙungiya ta direba a ce mata Syndicat Démocratique ta direbobi na jihar Damagaram. Sai muka yi gungu da su, muka gama kuɗinmu namu na aljihunmu, muka je muka yi zama na wayau da kan mutane da ba su horo daidai gwagwarin iyamu a Taketa, kuma ya samu karbuwa, kuma mun ga an fara cimma guri. Domin mi dalilin wannan zaman taron da muka yi, tunda akwai mai garin, akwai sarakai, akwai malamai, kuma akwai magajin garin na gunduma Taketa, da su aka yi wannan taron. Dalilin wannan taron akwai mutane wanda suka, akwai hukumar jami'an tsaro, jandarma da polis da kowa ya zo, har da mushin dawa ya zo.
Sun zo na gandun daji ya zo, mun zo na da su har da Garde Républicaine sun zo, masu kula da ganduroba sun zo, mun zo da su tare da kowa aka yi zama. Kuma wallahi mun ga akwai sakamako da ya fara fitowa daga ciki. Domin dalilin wannan zaman a nan akwai tsahi wanda suka tashi suka yi kuka a cikin kasuwar Kunduma, yara suna zuwa da babur da mutum uku huɗu a sama, kuma da malar da ake ɗauka amarya ko ɗaukar aure, mutane suna ganganci, mutane suna faɗowa, sai a ɓoye a kyau imam hukuma, kuma mutum har ya fita wanda ba a taɓa lissafin su ba. Sarrai to dalilin wannan abin kuma sai aka sake zama da ƙungiyoyin da su magazan garin na Kunduma na Taketa, aka ɗauki mataki. Da ja yanzu an fara aiki da matakin da aka ɗauka wanda wannan abin an fasa shi. Kenan kin ga horon mu da waya da kanmu ya sa a ci.
To a nan ne za mu dakatar da tattaunawar, mu ci gaba da ita a mako mai zuwa. Yanzu a madadin shi bakon namu Babaye Dan Yaro, shugaban ƙungiyar direbobin Damagaram, da wakiliyar mu Tamar Abari, da daukacin ma'aikatan sashen Hausa da Muryar Amurka, musamman Julie Gresham wadda ta daidaita sautin shirin. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku. A huta lafiya kuma a dawo lafiya.
To a gaida Baba Yakubu Makeri, yanzu kuma ga kaɗan daga cikin ra'ayin da ku masu sauraro kuke aiko mana ta imel. To saƙonmu na farko ya fito daga Sama'ila Agnes Malam Fatori, mazaunin Dafi a jamhuriyar Nijar. Ya ce bijirar shugaba Tinubu akan aiwatar da ƙarfin bindiga wajen kwatan mulki a hannun gwamnatin sojin na jamhuriyar Nijar wanda 'yan majalisun arewacin Najeriya suka yi, wannan daidai ne. Ganin cewa idan Najeriya ta kawo Nijar hari, tamkar dabawa kanta ciki wuƙa a ciki ne. Dalili shi Najeriya da Nijar ɗan jumma da ɗan jummai ne. Sai kuma a saƙon Shehu Adamu Rajau ya ce wani hannun ga Allah baiwa ne, don haka Maryam Shetty, kar ki ji komai, ki ɗauki wannan a matsayin ƙaddara. Allah bai nufi za ki zama minista ba a yanzu, saboda haka sai ki ƙoƙari ki tara gaba inda rai, to tabbas rabo yana zuwa.